Na Awalu, ban da lafiya.
To, wane rashin lafiya ke damunka?
Rashin lafiya jikina.
Na me?
Na bara lafiya.
Kamar na me?
Kama zazzaɓi, menene menene shine na damuna.
Yanzu haka baba, kakan cin abinci sau nawa a rana?
Ina ci abinci sau uku a rana. Sau biyu a rana.
Wa ke baka abincin?
Abin da wanda suke bani abinci.
Yaran gidan wannan.
Eh.
Baba, 'ya'yanka nawa a duniya?
'Ya'yana a duniya guda uku.
Guda nawa?
Guda uku.
Guda uku. To, an ce takwas ne yaranka.
Da mata da maza.
An ce akwai maza da mata. Shin suna zuwa suna duba halin da kake ciki ko ba sa zuwa?
Ba sa duba. Ba sa duba.
Ko me dalilin da ya sa ba su zuwa gurinka?
Ban sani ba.
To, cikin yaran naka akwai manya ne?
Akwai yara, akwai dawa, akwai
Akwai wa da wa?
Akwai yara da yawa.
Ya sunayensu?
Sunayensu. Kai. Kai, malam ka bar ni.
Baba, to yanzu ya kake ji yanzu haka?
Ya jinyar nake duba.
Yanzu kana so a zo a kai ka asibiti?
Eh, ina so a zo duba.
Yanzu baba, kai kaɗai kake kwana a wannan ɗakin, ba mai duba ka ko yanayin da kake ciki?
Ai dubawa.
To amma baba, wani wahala kake sha yanzu haka?
Ka bar ni. Ka bar ni.
Amma baba, wa'annan yaran naka sun san halin da kake ciki? To ina matarka take?
Ta rasu.
To jama'a masu bibiyar mu, kamar wannan bawan Allah da na saka muku yake wannan bayanin da hotunan da kuke gani, kamar yayi hakaki ya mutu irin yadda yake ta haki. Sunan shi Malam Awal, yana zaune ne a hayin Ɗanmani, Kaduna. ‘Ya'yan da yake cewa ‘ya'yan shi uku, bai sani ba, ‘ya'yan shi guda takwas ne. Akwai ɗan sanda, akwai injiniya, akwai masu aiki a cikinsu, amma a iya cewa dan rashin imani suka bar wannan bawan Allah cikin halin ha'ula'in da kuka bar shi. Wannan rayuwa ina za ki da mu? Yanzu sun bar shi cikin wannan ha'ula'i, to wace irin rayuwa ce ake da ita? Yanzu akwai mai unguwar yankin, wato Sani Sa'adu da Hajiya Aisha Abubakar, shugaban Zulufat Foundation, su suka kawo ma wannan bawan Allah mai shekara 80 zuwa 90 ɗauki da ke nan hayin Ɗanmani.
Akwai 'ya'yan shi mata wanda suke zaune a nan cikin garin Kaduna, wasu a Rigasa. Gashi nan wallahi sai su shekara ba su zo sun duba shi ba. Gashi nan a kwance, he dai wanda ya ga Allah ya ga Annabi shine yake ɗauka abinci ya bashi. An musu magana, an gaya mun akwai wanda ya musu magana, kai akwai matar da ta yi musu magana, masu matan suka zage ta, wai suka ce wai ina ruwansu, ina ruwanta, mahaifiyarsu, mahaifinta ne, in ya mutu ina ruwanta. Su kuma mazan da aka gaya mun makwabtana ne, na sami lambar wayar su, ɗaya ma jami'in tsaro ne, an ce yana Fatakwal, ɗan sanda ne. Na kira wayar shi na ce, ku yanzu kuna neman albarka, mahaifinku za ku bari a cikin wannan halin, ba za ku zo ba, ga halin da yake ciki. Ya dinga ba da haƙuri, ya ce mun wai shi yana yi, wallahi sauran 'yan uwan ne. Na ce gashi nan in kana yi za mu gani, mutane sun gani sun shaida, kowa he wanda ya ga Allah ya ga Annabi. Shine ya ce to dan Allah wai a samu mai aiki wanda za ta riƙa kulawa da shi, tana kulawa da shi. Na samu 'ya'yan ƙannansu ƙanana, su biyu ne, su ba su da ƙarfi, yaran aiki ne, walda suke yi, ɗayan walda ake, yara ne. Na mai magana ya ce su idan aka turo abinci komai za su riƙa mai. Ya ce mun aje an shi bashin abinci na 20,000, ƙarshen wata zai turo mun. Duk wata ya ɗauki nauyin zai riƙa ba da 20,000 ana siyan abinci. Na samu ƙanin ƙaramin na gaya mai, na ce ga abin da yayanku ya ce, ya ce to, yake ce mun ai ba zai cika alkawari ba. Still ɗin aka anso ɗin, watan ya ƙare, har yau an yi wajen wata 4 bai taɓa turawa ba, bai tura ba. Wannan abincin ma mu muka siya, gashi nan bai da lafiya yanzu.
To mun samu labari ne na wani dattijo da ke da zama a nan hayin Ɗanmani, waɗanda 'ya'yansa suka rabu da shi suka ƙyale shi.
Suka zo nan suka ajiye shi kamar yadda kuke gani a wannan gida, shi kaɗai ne yake dai zaune a yanzu dai. Ni dai da na zo shi kaɗai na gani a cikin ɗakin da ike shiga ma idan kai zarin da ike cikin ɗakin, gaskiya mutum ba zai iya haɗiye miyau ba. Sannan kuma yana nan a kwance, bisa ga dukkanin alamu dai bai da lafiya, kuma yana neman ɗauki, yana neman taimako. Abin da na gani kenan. Kuma tambayan da na an ce yana da yara har guda huɗu. Waɗannan yaran gabaki ɗaya sun aje shi sun yi gaba abin su, ko zuwa ba sa yi. Yaran shi takwas, kuma a ciki akwai mata, amma gabaki ɗaya an rasa ƙwaƙwara guda ɗaya wanda zai zo ya tsaya a kan shi ya kula da shi. Ko ma menene, ba su da dalili, ba su da hujja da za su yasar da mahaifinsu wanda ya haife su su bar shi a irin wannan yanayi. Babu wannan dalilin, ko ma menene. Amma a ce ya rasa guda ɗaya ƙwaƙwara wanda zai tsaya kula da lamarin shi a irin waɗannan shekaru nashi, gaskiya wannan abin a tausaya mishi ne. Kuma na yi baƙin ciki sosai gaskiya, wannan abin ya ɗaga min hankali. Za mu tallafa a samu a yi mishi wanka, don yanzu na mai unguwa magana, na ce a kira mu, za mu ɗauki nauyin dai a samu a natsar da ɗakin, a mai wanka, a canza mai kaya saboda jikin shi ma ya ji daɗin jikin shi. Sannan za a share ɗakin, a wanke, a sa duk abin da za a sa na kashe ƙwayoyin cuta. To daga nan kuma sai a ɗauke shi a kai shi asibiti. Insha Allah za mu tsaya a yi haka.
To kun dai ji dogon bayanin da suka yi, yanayin yadda aka zanta da su, har shi mai anguwa yana bayanin cewa suna ma su taimake shi, su ma suka daga ƙarshe su suka biya bashin kuɗin da ɗaya daga cikin yaron shi ce a turo na abinci. Akwai maƙocin shi da matar da suka aura mishi domin ta kula da shi, har inda ta bayyana cewa saboda wuya ta gudu. Bari mu je mu ji yadda muka zanta da su.
Na san lokaci yana tare da iyalin shi, sai Allah ya mata rasuwa. To lokacin da ta rasu sai ya dawo, kuma akwai 'ya'ya mata mai wazin da suke lura da shi. Daga baya suka zo suka yi aure. Da suka yi aure sai muka zauna da yaran shi maza manyan wanda suke da ƙarfi, cewa to yanzu miya za ku yi da baba ba mai lura da shi? Suka mana alkawarin cewa za su mishi aure a zuwa lura da shi. Suka masa aure, suka barta da mace da yaranta ba su lura da ita, da ba su lura da baban, ba su lura da wannan matan da yaranta. A ƙarshen ta dai sai dawo shine ita mata ta tafiyan ta bar baba. Daga baya ya zauna ya zauna, yaran shi ƙanana ne, ba su da halin yadda za su lura da su ma suna koyon sana'a ne, ɗaya na koyon walda, ɗaya na gyaran mota. To kuma yara ne wa'innan suke tashi, ba za su iya riƙe wannan mahaifinsu ba. To wannan abu ne wanda aika na hukuma kamar yadda kace. Mu da namu tunanin ba mu tuna sai mun sa yanzu dawo da shi da aka yi, mu ba mu sani ba in ba yau ba. Turan Litinin kuma kusan kwana 5 kenan suka kawo shi da dare suka aje suka yi tafiyansu su yaran shi. Wadda ba mu san haka ba. Kuma ita hukuma kamar yadda ka faɗa shine in ba don yanzu aka ce in haka abu ya faru mu sanar da hukuma ba. To muna ganin cewa inda an sani a haka da anguwa mun sani, da an san abin da ake a taimaka masa na wancan lokacin da ake ta taimaka mishi.
Wanki, sai dai in sai sabulu, ni zan yi wanki, kahi, fitsari, waye kamata yi? Waye kama yi? Ku faɗi gaskiya tsakani ga Allah.
Ya kamata 'ya'yan shi suna taimaka miki.
To ba sa zuwa, ba ne zuwa. In yi wannan aikin zuwa ci da kaina, ni ba zan yi shi ba.
Su waye ba sa zuwa?
Babu.
Su waye ba sa zuwa?
Yaran ki.
Ba sa kula da shi a matsayin ki na Kai, amma ya kuke da shi a da?
Ba sa yi. Wa?
Shi din.
Shi da ma ni a haka na same shi, ni kuma rufa rufa ma suka yi.
Ya kuke da shi? Me ya haɗa ku da shi?
Ni?
Eh.
Ga abin da ya haɗa mu da shi.
Mene kenan?
Kashin shi, fitsarin shi, ni ce komai.
A'a, ya kuke da shi? Miji da mata ne? A lokacin?
Aure ne.
Gaskiya da sauƙi ma.
A'a, a lokacin kun yi aure?
A lokacin ba da aure ba ne?
Da aure ne.
To.
Yawwa, tsakaninku da shi.
Eh.
Ok, to amma 'ya'yan matan ba sa zuwa.
Zo mana.
Dan Allah.
Wallahi ƴaƴa, ina gaya mana kullum mu ji tsoron Allah. Abinda kama wani za a maka. Yanzu wannan bawan Allah kuna ji ya saka ku makaranta, ya yi komai, amma kuka mashi wannan rayuwa. To daga ƙarshe dai ƴaƴan ne da suka ga wannan abubuwan sun yi wasu, sai suka yi sammako da tsakar dare suka kwashe shi. Yanzu ba a ma san inda suke ba, har suna magana ba sa son wato jami'an yaɗa labaru su shiga. Allah ya ƙara tsare mu da tsarewarsa, ya kuma raba mu da mugun ji da mugun gani. Muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu.